Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce albayyani bil khiyar, masu ciniki suna da zaɓi. Wato idan ka zo sayan abu, da kai da mai sayarwa kowannenku yana da zaɓi. Idan aka ce kana da zaɓi, ko da ka miƙa kuɗin, kana da zaɓin ka ce kai dawo min da kuɗina, na fasa. Shi ma mai sayarwan ko da ya karɓi kuɗin, yana iya ciro kuɗin ya ce kai da Allah da hungo kuɗinka, tafi ka bani guri. Yana da dama. Amma annabi ya ce sharaɗinsa malam ya tafarraƙa, in ba ku bar gurin ba, idan ba ku bar gurin ba. Saboda haka in kana gaban shagon mutum, ga kuɗi ya baka, ka tafi sai ka dawo, to ka yi ƙarya. Ka bar gurin ka dawo, ai ka saba umarnin Allah. Me Allah ya ce? Ya ayyuhal ladzina amanu aufu bil uqudi, ya ku waɗanda suka yi imani ku cika alƙawura. Saboda haka la fasakha ba'da al firaq, ka sayi abu bayan ka tafi sai ka dawo ka ce na fasa, ba zai yiwu ba a shari'a. Wannan magana ce ta Annabi Muhammad. Ba ka da iko ka ce na fasa, ba ka da iko ka ce wannan abin kuɗinsa ya fi ƙarfin, sai dai ka rage mun. Babu ragi, la ziyadata wala nuqsani, an riga an gama. Kuma wannan shine za gani a littafan fiqihu kamar Al-Mughni mujallal na 6 shafin 201, kamar Kitabul Insaf mujallal na 4 shafin 476, saboda hadisin manzon Allah, albayyani bil khiyari ma lam yatafarraqa. Don haka idan an kulla ciniki, abinda za ka yi, don abinda Sayyidina Usman yake kenan, in ya zo ana zaune, ka sayar nasa, ya ce to ina zuwa, sai ya tashi ya bar gurin can, sai ya dawo, sai a ci gaba da zama, don baka isa ka ce na fasa ba. Amma yanzu yadda muke masallacin nan, da ka sayar, eh na saya, to ga kuɗin, sai ka soke aljihu. Ban bar masallacin nan ba shi 11n dare misali, kafin nan na yi tunani mai zurfi na ce ba na abina, to baka isa ka hana ni ba. Me yasa? Saboda ai ba mu bar masallacin nan ba. Shine bayanin manzon Allah, malam ya tafarraqa, idan har mai ciniki, masu ciniki sun rabu, to babu shakka ciniki ya kullu, babu wanda ya isa ya fasa a tsakaninsu, babu shi. To amma akwai abin da shari'a ta ba da dama idan an samu yaudara, don ba mamaki zo mai sai da kaya dukunkuna wani sharri ko wani ƙarya ko wani abu ba gaskiya ba ya baka, wannan kana da damar ka dawo da shi idan aka tarar da aibu, wannan ka'ida ce. Amma in ba aibu ba ne, baka da ikon cewa na fasa. Don haka yasa shirme ne wai mutum ya rubuta a jikin kayan sayarwa, wannan kayan in ka saya babu mayarwa. Wannan shirme ne a shari'ar musulunci. Ko ka rubuta ko baka rubuta ba, in ba mai kyau ba ne zai dawo da shi. Ka'idar musulunci kenan. Kuma idan babu ha'inci bai isa ya dawo da shi ba, dama annabi ya hana.